Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda na ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ɗan Iskan Namiji, mallakar Farida Abdullahi. Washe gari tun asuba malam ya fice bai dawo ba saboda kunyar jama'a. Umma kunya kamar ta yi mai saboda Maimuna, amma daga baya ta sake ta basar don ta tabbatar Allah ne ya taimake ta ta auri malam, da ta yi asarar da ba za ta taɓa maida ta ba. Da masoyanta sai sun zo mata jaje don sun gurji juna. Kuka haka Indo ta dinka yi, tabbas maza ma suna suka tara. Bayan sun yi girki duk sun kintsa, suka nuna mata kuɗin da aka haɗa na gudunmawar dangi 180,000. Umma har da kuka nan ta kawo 20,000 suka cika 200,000 cif. Ta ce su je su ajiye, sai malam ya zo da daddare za su yi shawara, tun da shi ya ɗaura gamar komai sai a bashi. Nan suka yanke shawarar aka tsaya a haka, suna ta shirye-shiryen su, Maimuna da ƙawayenta masu sauƙin hali irinta waɗanda kwa suka ɗau duniya da faɗi suna layin Nawara. Yau ta kama Litinin, yau ake bridal shower, 'yan mata sun sha ƙananan kaya, amarya ko irin kayan Turawa ta sa har da wannan safar ta hannu farare ta sa kal, yayin da Yasir ya ci suit baƙaƙe. Kya rantse da Allah shine an har wani kamo hannunta ya guri yayi guri, abu na manya-manya, waje ya cika ya batse. An yi shagali, washe gari gada aka yi, riguna aka raba haɗaɗɗu, kai biki fa yayi biki, an yi ɓarin naira. Shi ko Yasir murna yake, wannan tsaleliyar mai gidansu ya auro musu. Yaran shagunansa ne da na malam ɗinsa suka cika wajen da ke basu san halinsa ba, sun yi mamaki yadda Yasir ya maye gurbin ango, amma sai aka ce mai gida ne ya sa shi saboda tafiyar gaggawa ta same shi. An yi fati inda aka lalace. Watsatsin 'yan mata sun samu nayi, zallar samari ne da 'yan mata, sai ki hango mace ɗare-ɗare bisa cinyar namiji. Ita kanta amarya sai ga ta a ƙirjin angon bogi, amma kowa harkar gabansa yake, ba wanda ya damu da kowa, don ko mai hoto haka ya biye musu. Ranar an lalace, ni ko na ce Ranar Juma'a ta kama dinner feeding bash real fans, kowa ya hallara, sun je Mina Event Center ba a bar su ba. Sun je Mina Event Center ba a bar su ba a baya. Can na hango Fozi sai baza ido take tana neman Maman Jabir. Sai ga su Umman Affan, a'a sai ga su Safiya Jalo, Sinana, an sha kayan sallah kowa fa ba ƙarya. Na aka fara ciye-ciye kafin a kira iyayen amarya, nan na hango Hafsi suna kokawa da ƙirjin kaza, Najahat kashi take taunawa ruƙuƙus ruƙuƙus. Guduwa ne daga wajen ganin yadda mutane suka zubo mana ido, aka ci aka sha, an sha kiɗa mai ratsa zuciya. Yasir ko abokansa duk sun hallara don caye mai gidansa ne ya nema masa aure bai ma sani ba, sai da ana gobe a fara shagali sun yi masa kara sun cika wajen makil, ga yaran Alhaji Gali ba a bar su a baya ba. Ni abin mamaki ya bani yadda naga an cika a wajen. Can MC ya fara magana, alhamdulillah kowa ya ci ya sha, yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, muna neman uwar amarya a tsakiyar fili. Baza ido nake na ga haule da sanda, amma mai wata hamshakiyar hajiya na gani ta fito. Les ɗin jikinta ma abin kallo ne, hannu da wuya gwalagwalai ne, bayanta wasu manyan hajiyoyi ne suke take mata baya. Habawa sai ihu waje ya karaɗe da sowa na ware baki ya ƙirfuwa. Wai wannan hamshakiyar ce a matsayin uwarta? Gaskiya ta fita kunyar ƙawayenta yau, dan duk ba wanda ya san gidansu, irin haɗuwar Chad ne da kuma waɗanda suka haɗu wajen koyon driving. Duk 'yan area ɗinsu bata ba su pass ɗin dinner ba. Umma ce ta kwashi biyu bata sani ba ta bawa Balaraba da Talatuwa. Mutuwar zaune suka yi, sun zo a matsayin wakilan uwar amarya, sai suka ga abin da ya fi ƙarfinsu. Dama a raɓe suke a gefe ganin yadda kowa yake ƙyalli a wajen, ba laifi su ma kaya masu kyau suka sa, amma sun raina kansu, ba su san abin ya kai haka ba. Nan aka kira amarya da ango su fito. Uwar amarya za ta yi musu kara, tana ɓalla jaka ta fito da rafar 100,000 ta fara musu manne. Habawa DJ ya rikice ya sanja salo ya koma waƙe uwar amarya da muƙarrabanta, sai da ta gama tsaf sannan ta koma wajen zamanta. Can aka sa waƙar mata ku ɗau turame, sai ga uwar amarya a tsakiyar fili da maƙarrabanta suna tiƙar rawa. Amarya ta ji daɗi ta ɓalla jaka, tuni ta fara manni kamar ba gobe. Dala take liƙawa, DJ ya rikice bai san dala ɗaya ba ce. An yi shagali kamar me. Da daddare malam ya shigo gida, duk suna ɗakin Maimuna.
Motsinsa Umma ta ji, ta faki idonsa ta fice. Suko dariya suka yi mata bayan ta bashi abinci ya ci ya nutsu ya wanka, yana ta sa mata albarka. Shi bai san wannan kulawar da tarairayar ba sai yanzu. Nan Umma ta ɗauko kuɗaɗen cas ta bashi, yayi shiru ya karɓa ya ce, "Tom, ba matsala." Ya ware 100,000 ya bata ya ce Maimuna ta je su siyo labulen da take so da su kafet da center table. Umma ta riƙe baki, "Malam, rufa min asiri, Maimuna marainiya, ina ita ina wannan?" Ya haɗe rai, "Kar ki ƙara, ni ne uban Maimuna, ina ni aka kawo gudunmawa, to haka nake so a yi." Jiki a sanye ta ta godiya, ita ko tunanin kayan ɗaki take kawai, amma bata ce komai ba. Ranar Laraba sai ga Malam ta je na a buɗe ɗakin soro za a zuba kayan auren Maimuna. Haka ta bashi kukullin. Sai bayan sun gama ya ce su leƙo su gani. Suka leƙa ita da 'yan uwanta, kuka ta saka, 'yan uwan nata na ta rarrashinta. Allah ne ya gatance musu ya ba su mijin marainiya. Kaya ne 'yan waje da kujeru royal masu bala'in kyau, sai freezer katuwa da keken weaving da sabon keken ɗinki ya siya mata. Komai da ake wa 'yar gata an mata, har da gas cooker mai oven a haɗe. Malam ne ya leƙo ya murmushi. "Ki daina kuka, wallahi Maimunatu baiwar Allah ce, ƙashin arziki ne da ita. A cikin yaran da na koyar ɗaya daga ciki na je siyan kayan, ashe shi ne mai wajen. Yana gani na ya gane ni, amma ni ban gane shi ba. Shi ya min bayani, naira ɗaya babu tawa a kayan gadon nan, kyauta ya bani. Jin zan aurar da ya kuma yasa aka kawon har gida. Ganin haka ni kuma kuɗaɗen hannuna na siya mata duk wani abu da na san zai amfane ta." Ya ciro ɗan kunnen gwal, gashi ta ajiye zai mata rana. Kasa magana Umma ta, shi ko ya ficewarsa ya bar su. Tun daga nan suka fara sakin buɗa, me za su ce da Allah sai godiya. Yarinya ta yi goshi, ga lefanta masha Allah an kawo, kowa farin ciki yake. Hankalinsu ya kwanta, sun shirya bikinsu ranar Asabar kamu da gada, Lahadi ɗaurin aure da yini duk a layin su. Malam ya samu abin arziki, amma shi da Haule sai kallo, kuka ta yi kuka ta yi shi kamar ranta zai fita. Ƙawayenta suka dawo hankali tashe suka bata labarin abin da ya wakana. Kuka take tana rantsuwa sai ta je gobe ta ga 'yar iskar da ta maye gurbinta. Sai ziga ta suke, ta sha alwashin zuwa a goben, sai dai ko me zai faru ya faru. Tunda tana ɗan takawa, gashi gobe ne ɗaurin aure, ta san dole ai abubuwa kala-kala, wallahi sai ta je. Las ta zandara a lefen Nawwara mai masifar tsada, ta sa Talatuwa ta ɗinka mata ita ma irin ɗinkin wannan matar da ba za a barta a baya ba. Dole gobe ta ci ƙaniyarta. Yau ta kama Asabar, a yau ne ake kamun Maimunatu, inda a yau ne za a mata kafi. Yan uwan ummanta sun je gidan, alhamdulillah. Gida yayi kyau, inna mai koko tana kwance da makota duk sun shigo yi mata girkin yan kafi. Bello yayi ƙoƙari, ciki ne da falo, sai kicin ɗaya a gefe da ban ɗaki, ya zagaye wajen nata da langa-langa. Gefe da wani ɗakin daban amma bai da girma, sai ɗakin inna mai koko da ban ɗakin ta, kenan gidan. Sai uban tsakar gida, kun san gidan da aka zuba mata kayan ɗaki a falo, ba wani shirgi aka sa ba, kujerunta ne royal, sai center table da yar plasma ɗinta madaidaiciya, sai ɗan fridge ɗinta da abokin babanta ya kawo gudunmawa, ba shi da girma, da center table da yan flowers. An shirya mata kicin ɗinta masha Allah, mutane sun yi mamaki. Ɗaya ɗakin aka sa kekunanta guda uku na ɗinki biyu, guda uku na ɗinki, biyu nata da sabon da malam ya siya mata, gefe da freezer ɗinta. Gidan ya sha leda, fentinsa kala biyu, ya yi mai kyau masha Allah. Kowa yake cewa inna kanta ta samu abin arziki na gudunmawa, alhamdulillah. An shirya wa Maimunatu kicin, gas ɗinta ƙato gata da ƙarami mai ɗaya da silinda ɗinta an cika tab da gas. Sun shirya gida alhamdulillah. Inna mai koko tana cikin farin ciki, ɗanta guda, ɗanta guda jal zai aure, wannan ƙashin arziki haka kullum cikin kawo musu gudunmawa ake. Allah ya sawa wannan aure albarka. Su Maimuna sun yi kamun su, an yi gada, sun raba kayan gada, sun su kurna magarya da su taura da goruba da kasko da adudu. Abinsu alhamdulillah. Biki ya ƙawatar, amarya ta yi kyau, ta saka les ɗinta mai tsada na fitar biki. An yi biki lafiya an gama lafiya, ƙawayensu sun halarta saboda Nawara ta yi tsiya bata ba su fas ɗin ba. Shi yasa suka zo, sun ji daɗi, biki ya ƙayatar daidai talaka, bikin ya yi armashi, amma ango bai zo ba don shi ustaz ne baya zuwa irin wannan. Danginta na uwa da uba sun zo alhamdulillah, sun zo da tasu kaɓakin arzikin dan kayan gara dangin babanta suka haɗo da kuɗin su 100,000 cas. Kowa murna yake da wannan goshi na Maimunatu. Yau take Lahadi, a yau ne aka ɗaura auren Maimunatu da Bello akan sadaki 20,000, inda malam ne waliyin ango, wan babanta ya ɗaura mata aure. An ɗaura auren Nawara da Alhaji Gali akan sadaki 200,000, inda yayan malam ya ɗaura auren, sadakin da ya jawo cece kuce. Suɓul Haule ta wanke Nawara ta samu labarin Ta sanja uwa kuma wallahi yau sai ta je. Kuka take kamar ranta zai fita. Ta roƙe ta ta rufa mata asiri, ta ce uban kuturu ma yayi kaɗan ya hana ta shiga wajen don uban mutum. Ƙarfe 12 aka tafi The Epicent. A yau Umma ta dogara sandarta, ta ɗebi tawagar ƙawayenta, ta sa aka yi mata hayar yara mata suka ji duk muciya da taɓarya suka tafi wajen biki. Suna zuwa aka ce get fast. Umma da sandarta tana ɗingisawa da ƙyar ta ce wallahi ko ka bar ni in shiga ko mu sauke muku kwandon rashin mutunci da muka kullo. Tana bala'i sai ga babbar ƙawar amarya mai shigar da mutum ko ba fa saboda su suka zo aka kama waje da su aka yi komai. Habawa hantar cikinta ce ta kaɗa ganin yadda Umma ta jido mutane. Bala'i ake tafkawa. Ta leƙo ta yi musu magana ta ce uwar amarya ce. Sakin baki suka yi galala, su fa sun ɗauka mahaukaciya ce duk da ta sha ado da les, amma me ya kawo ta? Na ga gurguwa ce. Bai san maganar ta subuto ba. Uwarka ce ta kawo ni, yi haƙuri Umma mu je. Suka wuce gaba. Motar da suka ɗauko cike da kayan ta'asar su na waje. Suka shige aka ware musu wajen su na musamman don gudun abin da zai je ya dawo. Nan Mina ta sanarwa da Nawara, hankalinta ya tashi matuƙa. Dama da gaske take, yanzu ya za ta ga Hajiya da ta samu matsayin uwa. Yau gayyarta ta ci uban ta jiya. Dan miliyan 1 Alhaji Gali ya sa mata akawunt ɗinta jiya, shi ya sa shiri ya ci uban na jiya. Lawan ne a tsakiyar fili yana cashewa sai ya ji kansa na juyawa, ba abin da yake so da gani sai Dr. Saudat. Ana ta ihu, lalatattun abokansa suna ta yi masa liƙi. Nan aka sa gasa wanda zai iya cire wandonsa daga shi sai boxers, mace ta goga duwawunta a gabansa, idan sandar girma ta miƙe ta ci kyautar mota, idan bata miƙe ba shi ya ci mazaje. Shi ya ci mazaje bakwai ne suka fito ana ta ihu. Lawan na gefe yana ta ɗirkar barasa sai da ya sha ya kat, sannan ya kunna sigari yana ta zuƙa. Duk mazan nan ɗaya bayan ɗaya da tewa sun faɗi ana murna da ihu. Ta ji kwatsam aka ga Lawan ya sintir ko boxers babu. Abawa sai ihu sauƙinta ɗaya ba sa hoto. Ya karɓi loudspeaker ya ce in dai ta cika shegiya cikakkiyar iska ta sintir ita ma ta goga masa. Sai ihu, ranta ya gama ɓaci, ya ma raina mata hankali, ita zai yi wa bakin ciki, waye shi banza irinsa? Take ta zare wando ta cire bra kamar a mafarki ta tunkare shi. Ga ta zindin zindin, duk mazan gun ba wanda bai harba ba sai Lawan. Ta tunkaro shi tana bankaro ƙirji, ya sheƙe da wata shu'umar dariya. Tana zuwa ta rungume shi ta fara shafa shi ta ko'ina. Dama ka'idar gasar minti 10 ce. Nan ta fara goga masa a gabansa amma kamar a dutse yana tsaye kyam. Ƙarshe ma sigari ya sa aka miƙo masa yana zuƙa. Minti 10 ya cika, Lawan ko gezau aka saka tafi. Rushewa ta yi da kuka ta Lawan ya tale ta ya ɗaga ƙafarta sai ga ta ta jiƙe sharkaf. Kuka ta rushe wanda ya fi na farko har da rishi. Tana juyowa ta wanka masa mari ta ƙara masa, bai wata wata ba ya wanka mata mari. Dama a buge yake, ya ƙara mata ya kwarfe ta. Jim kake ji kake yi ta faɗi bata ƙara ko motsi ba. Ihu kowa yake yi, waje ya hautsi ne. Lawan ya yi kisan kai, ɗan iskan namiji ya kashe kankana. Ya ja wandonsa ya saka. Nan da nan aka zagaye shi mutane, sai ga 'yan sanda har an kira su da ke ba nisa da MTD. Suka sarƙafa wa Lawan ankwa suka tafi da shi. Kowa ya tsorata, ita ko tuni an yi asibiti da ita. Yau dai ɗan iskan namiji ya yi kisan kai. Aka kai shi aka kulle shi a sel, sai ga DPO ya zo aka gaya masa. A fusace ya sa a ɗauko shi. Ana kawo shi wa zai gani? Abokinsa ne ɗan iskan namiji Lawan kenan. Hatta cikinsa sai da ta kaɗa, zai iya zubar masa da mutunci idan ya wargi. Ya sani ba shiri ya ce ku maida shi, gobe na gan shi. Ficewa ya darar Kano Club ya wuce wajen abokanansu. Jikinsa har rawa yake, yayi tari a lalace. Akwai matsala. Wadata ya ce ta me kuma? Mu zauna ku dai. Bayan sun zauna yake rattaba musu jawabin Lawan ya kisan kai kuma police station ɗinsa aka kai shi. Lawan bai da mutunci, na san wallahi idan na magana sai ya zubar min da mutunci. Ko ka san yarinyar nan da nake nema yar wani constable ce kuma under age ce? Wallahi ya tona na shiga uku, kuma ka san ya san babanta da komai. Ku ban shawara. Bushewa suka yi da dariya. An gaida Lawan ɗan iskan namiji mai ba maza tsoro bare kuma mata. A lalace ya ce ka tura shi No Man's Land kawai, ka ce su yi masa transfer daga nan su miƙa shi kotun No Man's Land. Kai abokina, wallahi kwakwalwarka na ja. Miƙewa ya da sauri ya koma ofis. Haka ko aka take suka wuce da shi can da.
Rikicensa da wayarsa sai ƙara take. "Ku ban na ɗaga," ya ce musu, da kamar za su hana shi, sai ɗayan ya ce ya bashi saboda ya sanar da 'yan uwansa. Hajiya ce. Murmushi yayi ya ɗaga ya sanar da ita shi fa yana station a ɗaure, yanzu ma an sanja mishi wata police station ɗin ne. Ta tambaye shi yana ina, ya tambaye su, suka gaya masa. Ta ce ga ta nan zuwa yanzu. Murmushi yayi, wato dan kar na tona asirin Mande yasa kuka sanja station? To yarka yake nema, idan baka yarda ba ƙarfe 11 na dare ka koma gida ka laɓe a waje, zaka ga yarka ta zara sakata ta fice, sai gab da asuba yake dawo maka da ita. Gaba ɗayansu sun kaɗu da jin wannan batu, idan sai ya kaɗa ya jajir. Constable Bala: "Ƙarya kake mara mutunci, duk yardar da ke tsakanina da Mande so kake ka raba ta?" Ya bushe da dariya. "Ka yi abin da na ce da kanka zaka zo ka gaya min komai." Bala ya gaura masa mari ya cije leɓe. "Baka mari banza ba, ka jira fitowa ta." Aiko suka kai shi no man's land. Hankalin Bala bai kwanta ba, ya musu sallama ya tafi gida. Duk da aikin dare yake, a zuwan ya fito patrol ƙarfe 10, kowa ya bacci, an sa sakata, shi kuwa yana tsakar gida a laɓe wajen ban ɗaki. Ƙarfe 11:30 sai gata ta ci bon shot da wata matsiyaciyar riga, ta leƙa ɗakin uwar a hankali ta hura mata hoda, duk yana kallonta, hankalinsa ya bala'in tashi. Ta saɗaɗa ta zara sakata, ya bi bayanta ya ga har ta shiga motar Mande. Faɗuwa ya a wajen yana hawaye. "Mene maka Mande? Dama cin amanar aikin ɗan sanda ya kai ɗan sanda ya ci amanar ɗan sanda ɗan uwansa? Ban taɓa sanin neman matan da kake illa ba ne sai yanzu. Allah na tuba. Nawa yarinyar take?" Kuka yake wiwi, wato ko yana gida shi yasa suke nauyin bacci, ashe hoda take ta sa musu, ita ke fara tashin su sallar asuba. Suna ganin ta salaha, ashe abin ya fi ƙarfin tunanin su. Amma shi ya san bai taɓa kwanciya da wadda ba bazawara ba, amma shi tashi yarinyar karama ya shiga ya tashi uwar ma ina kannan da ya leka ɗakin su duk bacci suke, kuka yake shi kaɗai. Da hanzari ya kira abokan aikin su ya shaida musu komai. Take aka kira kwamishina aka gaya masa, ransa ya ɓaci. Nan da nan aka turo 'yan sanda suka zagaye unguwar. Kuka kawai yake yi suna rarrashin shi, ashe duk kyautatawar da yake masa yana nan yana ɗebe albarkatun tatsitsiyar yarsa. Ƙarfe 4:15 ya fakin a ƙofar gidan, tana cikin mota suna ta kissing ɗin juna. Ya buɗe ya jawo ta jikinsa cak ya ɗauke ta zai kai ta ƙofar gidan, jiye an zagaye shi da bindigu. "You are under arrest, sir," suka sara masa. Hakan bai hana a saka a buga masa ankwa ba. Ransa ya ɓaci, idonsa ya jajir, ga bala'in kunya, yanzu me zai ce da iyalinsa? Aka iza ƙeyarsa aka sa shi a mota, ɗayan ya ja motar. Sai SS ɗin suna zuwa a daren. Kwamishina ya sa aka cire masa uniform. Faɗa ya sha kamar zai ari baki, kuma ya yi rantsuwa sai ya karɓi hukunci daidai da abin da ya yi. Don wannan case ɗin na rape ne saboda yarinyar under age ce. Roƙon duniya ba su saurare shi ba, suka watsa shi a cell inda ya dinka nadama mara adadi. Da ya sani bai sa an fitar da Lawan ba, da ya sani ya nemi sulhu da shi, da ya sani sakin sa ya. Nadama mara amfani ya ta yi, amma ba za ta yi masa rana ba dan bakin alkalami ya riga ya bushe. Ita ko yarinya safiya na yi zance ya karaɗe gari na abin da ya faru. Sai ga human right sun zo sun ɗau yarinya saboda uban ya gargaje ta, da ƙyar take motsi. Uwar ma abin tausayi, sun tafi da ita wajen su. Allah ya taƙaita, Kankana bata mutu ba, ashe doguwar suma ce. Nan da nan aka naɗe kanta da bandeji, amma har yanzu bata farfaɗo ba saboda allurar da ta sha. An yi mata alluran bacci. Hankalin abokan Lawan ya kwanta, sun je an ce an maida shi no man's land. Suka garzaya can inda suna zuwa Hajiya na zuwa tana ta bala'i a wajen, me yasa za su kawo shi nan? Tana ta faɗa, suna ta bata haƙuri dan sun santa akwai cash kuma ta san manya, yar Kano ta Jidda ce. Ƙarin armashin abin, an ce bata mutu ba. Nan aka je da 'yan sanda suka gano ta, amma fafur suka ƙi bada belin Lawan. Hajiya Santalas ran ta ɓace ta kira former IG na ƙasa. Sun yi mamaki, ba wani bincike, ya ce yana zuwa. A take ya kira DPO ɗin wajen, yana ta bala'i. Ko minti 10 ba su ƙara ba aka ba da Lawan. To mai sauraro, bari mu dakata a nan karanto muku wannan littafi mai suna Ɗan Iskan Namiji.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin